Wata kotu a nan Kano ta aike da matashin nan Abdullahi Umar, wanda aka fi sani da 'Yar Dubu, zuwa gidan ajiya da gyaran hali har izuwa ranar 16 ga watan Satumba domin ci gaba da sauraron shari'a. Kotun na tuhumar Abdullahi 'Yar Dubu da kuma wani abokinsa wanda aka ce tuni ya tsere da laifin haɗa kai wajen aikata laifi, shiga maƙabarta domin aikata laifi, aikata laifi ta hanyar amfani da waya, yunƙurin tayar da tarzoma da kuma laifin tunzura al'umma wanda ya saɓa wa sashi na 120 da 212 da 341 da 255 da kuma sashi na 414 na kundin Penal Code. A 'yan kwanakin baya ne bidiyon Abdullahi 'Yar Dubu ya bayyana a kafafen sada zumunta, inda aka gan shi a cikin bidiyon a kan kabari a cikin maƙabarta yana zagin mamacin da ke kwance, wanda mahaifiya ce ga abokin rigimarsa. Bayan zaman kotun a ranar Juma'a, Abdullahi 'Yar Dubu ya yi bayani wanda ya ce ya yi nadamar abin da ya aikata kuma ba zai sake aikatawa ba.
Kamar yadda ya je ya fito da mahaifiyata ya zazzaga, ya ci mutuncin mahaifiyata, ya tozarta ta a idon duniya, ya bidiyo live duniya ta gani, ni ma haka na je kan kabarin mahaifiyar shi na rama zagi, sai da na aikata kuma haka na da na sanin ban aikata ba, na bar shi da Ubangiji iya abin da yawa mahaifiyata. Gaskiya ina ladama sosai fiye da yadda ba a zato. Na yi ladaman abun. Fata na Allah ya shirye mu, ya shirye baya ga baki ɗaya.
Muryar Abdullahi 'Yar Dubu kenan wanda tuni aka tasa ƙeyarsa zuwa gidan ajiya da gyaran hali har zuwa lokacin da za a ci gaba da sauraron wannan shari'a.